Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin tarihin fitattun jarumai wanda kamfanin White Blood Multimedia yake ɗaukan nauyin kawo muku. Yau ma masu sauraro za ku ji da wani jarumin muke tare ko kuma wace jarumar ce. Shahararren mawaƙi ne ko kuma mai ba da umarni ko kuma mashiryin fim. Sunana Munira Sulagarku. Ku biyo mu domin jin da wa muke tare.
Masoya ba za na manta da ku ba, kuna nunan ƙauna ba da wai ba. Ku ɗau haƙuri zai zan muku riba, idan Allah ya ce zan yi to ba mai hanawa.
Masu sauraron mu za su so su ji da wani jarumi ko in ce fitattun jarumin muke tare da shi a cikin wannan zaure na.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nuhu Abdullahi, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood.
Nuhu Abdullahi, a taƙaice masu kallon mu da masu sauraron mu za su zo su ji takaitaccen tarihinka.
Well, kamar yadda na faɗa, sunana Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Lagos a 1989, kuma na fara karatun primary school ɗina a Giginyu Special Primary School. Na yi junior secondary school ɗina a jihar Kebbi boarding school, sannan kuma na kammala karatuna na secondary school a Government College Kano, wacce aka fi sani da KTC. Sannan na shiga CAS Kano. Na yi diploma in English and Hausa Education a CAS. Sannan kuma na je Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, inda na yi diploma in Mass Communication. Sannan na je Northwest Kano, wacce ake kira da Maitama Sule University, na yi diploma in Film and TV Production. Kafin fara fitowa cikin fina-finan Hausa, ni producer ne, ina shirya fina-finai a kamfanina na GJ Films Production Limited. Sannan daga baya na fara fitowa cikin fina-finai.
Me ya ja ra'ayinka ka tsinci kanka a cikin harkar Kannywood?
Gaskiya abin da ya sa na shigo wannan masana'anta saboda in ringa shirya fim ina samun kuɗi. Kuma wannan shi ne dalilin da ya sa na shigo masana'antar, amma daga baya wasu yanayi suka zo wanda kuma na fara fitowa a cikin fina-finai a shekara ta 2013.
Ka ce kafin ka fara fitowa cikin shirin fina-finai ka fara producing film, ma'ana shirya fim kenan. Dama can kana da wannan ra'ayi ne ko kuma a'a kawai sai da ka tsinci kanka a cikin harkar ne ka ga ya dace a ce ka fara shirya fim naka na kanka?
Gaskiya dai kawai dama abin da ya shigo da ni in fara shirya fim saboda kawai na yarda da cewa masana'anta ce wadda take samar da aikin yi kuma take samar da kuɗi. Wannan shine dalilin da ya sa na shigo har na fara shirya fina-finai na kamfanina.
Nuhu, wani fim ka fara shirya a kamfaninka?
Wani fim mai suna Fulanin Asali.
Ya karɓo shi ta kasance a kasuwa?
Alhamdulillah, a matsayin sa na fim ɗina na farko an kalli fim ɗin. Fim ne wanda yake magana akan rikicin manoma da makiyaya da a wancan lokacin, wanda na sa jarumai sosai kuma an kalli fim ɗin sosai, alhamdulillah.
Da ka fara fitowa a matsayinka na jarumi, wani fim ka fara fitowa a ciki?
Fim ɗin Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi, waye daraktan fim ɗin?
Darakta Malam Aminu Saira shi ya daraktan.
Ya ka tsinci kanka da aka ce yau kai ne zaka fara fitowa a jarumi a cikin wannan fim ɗin?
Gaskiya na yi fargaba sosai saboda wani abu ne wanda ban taɓa yi ba a wancan lokacin. Wani abu ne wanda nake tunanin cewar kuma ba zan iya yi ba, amma daga ƙarshe da taimakon Allah kuma da ƙarfin gwiwa da nake samu daga ɓangaren darakta Aminu Saira da ragowar waɗanda suka ɗauki nauyin fim ɗin suka shirya, sai Allah ya sa kuma aka cimma dukkan nasarar da ake buƙatar a cimma a wannan fim ɗin kenan.
Daga wancan lokaci zuwa yanzu kimanin fina-finai nawa ka fito a ciki da kuma waɗanda ka shirya a kai naka kamfaninka?
Wanda na shirya kamfani na akalla za su kai wajen guda bakwai, wanda na fito kuwa za su kai wajen 30 da wani abu haka.
Ana ganin ka a cikin fim ɗin Kannywood ko in ce a industry Hausa film, sannan kuma ana ganin ka a cikin Nollywood. Shin menene shi ma ya ja ra'ayinka ka koma wannan ɓangare?
Ina son watan mun ringa nuna wa duniya cewar Malam Bahaushe zai iya yin komai, saboda akan ɗauka cewar 'yan Kannywood ba za su iya zuwa su yi fina-finan Turanci ba.
Sannan kuma muna da saƙonnin da ba sa iya isa ga al'ummar da suke jin iya Turanci. Dole sai mun yi amfani da kanmu domin mu isar musu da wannan saƙon ta nuna yanayinmu da kuma irin potentials ɗin da muke da su daga ɓangaren arewacin Najeriya.
Amma wasu suna ganin cewa da kun fara shiga wannan ɓangare na Nollywood kamar kuna karya doka ko kuma kuna saba al'ada, kasancewa za ka ga akwai wasu role da za a dora ka wanda dole sai ka yi, kuma kamar ya saba da al'adar malam Bahaushe.
Wato ni dai zan yi magana a matsayin kaina, wanda ni nake da iko da kaina kuma nake tsarawa kaina yanayi mai kyau. Ni dai ba zan karɓi wani role mara kyau ba, kuma ban taɓa karɓa ba, kuma ba na shirin in karɓa. Saboda haka ina ƙoƙarin in yi abin da ya dace da ni, wanda na san da cewar bai saba wa addini na ba da al'adata da kuma gidan da na fito ba.
Malam Nuhu, a cikin industry wane ne uban gidanka, waye ya shige maka gaba a cikin harkar fim?
Wato ni na shigo da kaina a matsayin mai shirya fina-finan Hausa, amma a matsayin jarumi a Kannywood, Aminu Saira ne ya fara saka ni a fina-finan Hausa, amma a matsayin wanda ya fara shirya fina-finai kuma wanda ya shigo masana'antar, ni kawai na kyallara ido na gano masana'antar kuma na shigo.
Wani fim ne ya fi burge ka a cikin fina-finan da ka fi shiryawa?
Wannan na shirya?
Eh.
Fim ɗin Baya da Ƙura.
To wanda aka shirya maka kuma fa?
Ƙanin Miji.
Me yasa ka fi son fim ɗin?
Ƙanin Miji shine fim ɗina na biyu.
Eh.
Kuma yana ɗaya daga cikin fim ɗin da aka sanni sosai, aka fahimci cewar ga wani sabon jarumi ya fara fitowa fina-finai.
To wani fim ne ya fi baka wahala kuma?
Ashabul Kahfi.
Me yasa?
Saboda shine fim ɗina na farko, kuma fim ne na cikin jeji. Idan muka fita tun safe sai dare, akwai wani a sansanin da muka yi a cikin kogo, har ƙarfe 9 dare muke kaiwa domin a yi shooting ɗin wannan sansanin. So fim ɗin gaskiya ya ba da wahala sosai. Mun kai wajen kwana 14 a cikin dajin Tiga muna shooting, kuma ba mu dawo Kano ba. Haka muke shooting, mu kwana a can, inda dare ne a sake fita a je cikin jeji, a je bakin teku, bakin ruwan Tiga. So wannan abun ya wahala da mu sosai, dan da muka dawo ma duk sai da muka rami muka yi baki.
Nuhu, nasarori fa daga cikin harkar Kannywood da Nollywood gaba ɗaya?
Wow, gaskiya babban nasarar da nake ganin na samu shine a matsayina na matashi mai ƙananan shekaru, wannan harkar ta samu min da abin yi, kuma ta samu min da yanayin da a kamfani na ke samarwa matasa da aikin yi. To ina jin babu wata nasara da tafi wannan a rayuwa, ka samu abin yi, ka ƙaurace wa dukkan zaman banza, sannan kuma a matsayinka na mai ƙananan shekaru kake samarwa masu ƙananan shekaru ake yi. To wannan babban nasara ce. GG Films Production Limited.
Na'am.
Shine sunan kamfani na.
To ƙalubale fa?
Ƙalubale to.
Dole na san akwai su.
Daga wani ɓangare kenan?
Ko ina. Nollywood, Kannywood, duka akwai challenges da za a ringa facing.
Eh to, babban dai kalubalen da muke fuskanta, ni zan yi magana ne akan matsayina na mai shirya fim kuma mai kamfanin fim. Babban kalubalen shine yadda ake satar fasahar ayyukan da muke yi. Wasu bara gurbin suke satar fasaha, suke ƙoƙarin kare masana'antar ko masan kare masana'antar da take samarwa dubban matasa aiki yi. So wannan ƙalubale ne nawa, ƙalubale ne na dukkan masana'antar ma gabaki ɗaya, wanda kusan a halin da ake ciki yanzu ba a iya gudanar da abubuwa da yawa masu bai da ake gudanar da su a masana'antar fina-finan Hausa saboda wannan kalubalen. So muna kira ga gwamnati da dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki wanda za su iya taimakawa, wanda muka sani da wanda mu sani ba, su fito domin a yaƙi waɗannan mutanen da suke mai da masana'antar matasa baya, domin a yaƙi wannan al'amarin su ci gaba da samarwa kansu da aiki yi. Domin idan aka bar matasa irin wannan ba su da aikin yi, ba a san ko me zai iya faruwa nan gaba. Shi ne kira na gaskiya.
Nuhu Abdullahi, akwai mu'amala tsakaninku da masoyanku. Wasu suna muku kallon cewa ba kwa sauraron masoyanku a kullum yanda kamar suke buƙata, wasu suna muku kallon masu girman kai. To kai yaya mu'amala ka take da masoyanka?
Wato ni gaskiya mu'amala ta mai kyau ce, kuma duka raguwar jarumai ma zan ce mai kyau ne. Na sani dole a samu ƙorafe-ƙorafe, amma dukkan wani mutum wanda ya kai irin matsayi irin wannan zai so masoyansa, babu wani mutum da ba zai so masoyansa ba. Sannan kuma muna ƙoƙari muna ba da lokaci musamman a hanyar sadarwa ta zamani, wato social networks, ana gaisawa, ana yin mutunci da sauransu. Ba za ka iya wadatar da kowa ba da lokacinka saboda abubuwa masu tarin yawa. So amma dai insha Allah ana iya ƙoƙari domin a ga an gode musu, an yaba musu da irin soyayya da suke nuna mana ba tare da mun ba su koda kwabo ba.
So wannan abun ƙauna ne, abun alfahari ne, kuma insha Allah za mu ci gaba da faranta musu rai a fina-finanmu da kuma hanyoyin sadarwa na zamani.
Malam Nuhu yana da aure ko kuwa?
Da saura, saura kiris.
Sai yaushe?
Insha Allah ba da jimawa ba.
To wani sako zaka isar a gurguje ga masoyanka da kuma kira?
To ina gode musu, kamar yadda na faɗa, soyayya da suke nuna mun ba siyanai ba, sannan kuma bai daga ciki ma, ko in ce miliyoyi daga ciki ba su taɓa gani na ba, amma suke ƙaunata saboda abin da nake yi. To ina son in gode musu, kuma ina son in nuna musu cewar ina ƙaunar su, kuma ina kira gare su kan cewar idan sun hango na wani kuskure, ina da email a social network account ina, kuma za su iya yi min text da sauransu domin in gyara, saboda ni dan adam ne wanda yake son ya faranta musu, kuma a ƙoƙarin faranta din za a iya samun kurakurai kuma kafin a faranta din. So shawarwari masu kyau wanda za su taimake ni da mu'amalar da take tsakanina da su ta soyayya, ina maraba da ita insha Allah.
To muna godiya Malam Nuhu, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan hira tamu yadda ta kasance tare da jarumi Nuhu Abdullahi kuma mashiryin fim. Da haka nake cewa ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wace jarumar ce kowane jarumin ne zai zo mana cikin wannan zaure na tarihin fitattun jarumai. Sunana Munira Sulagarko da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia. Bisalam.
Hakuri zai zan muku riba,